Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikrak. Idan kiran sallah za a yi, sai an ambace shi. Sallah za a yi, sai an ambace shi. Zama za ka yi, sai ka tuna da shi. Tashi za ka yi, sai ka tuna da shi. Banɗaki za ka shiga, sai ka tuna da shi. Kwanciyar bacci za ka yi, sai ka tuna da shi. Magana za ka yi, sai ka tuna da shi. Da yaushe ka manta da shi? Yaushe ka manta da shi? Da za a ce ga wani lokaci da aka ware na tunawa da shi. Yau ne ranar da kuke tunawa da shi ko? Gobe fa? Jiya fa? Ba ku tuna da shi ba ko? Yau ne kuke tunawa da shi. Manzala ya wuce nan, ya wuce nan. Kowa ana mantawa da shi sai Allah da manzansa. Su bi ne ba a mantawa da su. Amma wallahi ko mahaifinka ne ka binne shi, wallahi wataran sai ka manta da shi. Ko mahaifiyarka ce ka binne ta, wallahi wataran sai ka manta da ita. Amma Allah da manzansa ba a mantawa da su. Jini da tsoka ne. Sai da kuma bacci kake yi. Wani yana bacci ma sai ya mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce yaushe ka manta da shi? Ai wannan ɗa'anu ne a kanka, ai suka ne a gare ka. Ka ce yau kana tunawa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji to da ka manta da shi ne? Eh? Kisa muminai su ba su da lokacin mantawa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ballantana a ce musu ga lokacin tunawa da shi. Sai na Umar radiyallahu anhu a zamaninsa aka kalandar musulunci. An kawo cewa a sanya kalanda ta fara daga ranar haihuwar Annabi sama, ya ce a'a. Eh? Ya ce a'a. Saboda haka manzo Allah sama a ranar da ya rasu, a ranar da aka haife shi, a irin wannan ranar kuma ya rasu. To wanne kake yi? Yau kana tunawa da haihuwar manzo Allah sama ko? To mutuwarsa fa? Da haihuwarsa da mutuwarsa, wanne ne abin damuwa? Wanne fi damuwa? Mutuwarsa. Saboda haka ya za ka yi ɗaya ka bar ɗaya? Saboda haka mumunai ba sa mantawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A guri ɗaya ne ba a tilasta maka biyayya ga manzan Allah sallama cewa sai ka yi koyi da shi ba, a irin abincin da yake ci ko irin suturar da yake sawa. Kana da dama ka ci abinci ba irin wanda manzan Allah sama ya ci ba. Kana da dama ka ɗinka sutura ba irin sigar yadda manzan Allah sama ya ɗinka ba. Sai dai shi ne zai gaya maka size, shi zai gaya maka size inda wandonka zai tsaya, zai gaya maka. Ai ya gaya mana cewa duk wanda wandonsa ya rufe masa idon kafa, daga idon kafa zuwa tafin kafa, za a kona shi a jahannama. Abin ba na wasa ba ne. Ba za ka dinka riga ko wando yadda ranka ya gida ma ba ne. Kuma ya ce kada namiji, kada mutum ya sa matsatsun kaya, ko mace ko namiji. Ba a sa kaya a ɗame jiki. Kuma ba a ɗinka hannu riga ya rufe hannu, gwiwan hannu da gwiwan hannu da gwiwan ƙafa da idon ƙafa, a tsakanin su riga ka yi kamata ta tsaya. Wandonka kada ya wuce idon ƙafa, rigarka kada ta wuce idon hannu. To ka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi. Amma ba sai ya ce maka irin ɗinki kaza, irin ɗinki kaza ba. Amma ya faɗi waɗansu kaloli na tufafi da ya ce karkasa. Kuma ya ce kada namiji ya sa kayan mata, kada maza su sa kayan mata, maza su sa kayan mata, kada mata su sa kayan maza. An gane? Ana so da an ga mutum a gane namiji ne. Yawan a cikinmu da wani zai ɗauko kayan matarsa ya sa ya fito da su masallaci, ba zai sha kallo ba? Eh, zai sha kallo.
Sai sa kallo. Saboda haka ba a sa kaya, in dai kaya ne fitacce mata suke sawa, to namiji ba zai sa shi ba. Idan fitattun kaya ne da maza suke sawa, mata haramun ne su sanya shi. Wannan shine aljibilla akan abin da ya shafi rayuwa ta sutura da kayan abinci. Ba a ce maka dole sai ka yi koyi, sai ka irin na Annabi sun sama ba. Kamar rawani, manzala yana ɗaura rawani, ba dole ne, baya cikin itiqadat, baya cikin ibadat. A nan ne ake bin manzan Allah dole a itiqadat da kuma ibadat. Amma a jibilla za ka iya sha'awa, barin ɗaura rawani tunda manzan Allah na yin rawani. Za ka iya gama rayuwanka baka ɗaura rawani ba kuma baka saba ma Allah ba. ‘Yan uwa masu girma,
Daga cikin ribar da ake samu Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah zai karɓi aikinka. Allah baya karɓar aiki sai aikin da ya kama da na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah baya karɓar aiki sai an yi shi akan tsari da karantarwa na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kwanakin mun da shuruɗul amal, ulul amal guda uku ne. Sai Allah ya ce ko Annabi ya ce, sai an yi shi irin yadda Annabi ya karanta, sannan kuma sai an yi shi domin Allah. To kun ga ashe duk aikin da za ka yi, an dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda ake yi ba, idan kai Allah ba zai karɓa. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Dan uwa musulma, riba ta uku da ake samu cikin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine za a shiga aljanna. Babu mai shiga aljanna sai ya bi Annabi Muhammad. Wannan ko rantsuwa ba da za ka ko rantsuwa ka yi, babu mai shiga aljanna sai ya bi tsari irin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ka faɗa kanka tsaye, babu shiga aljanna sai ya bi tsarin da aka samu na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Aya ta farko Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Kun ga dai ko su ake ta kira. Ai in ba su ba za su iya ba. An baka cikin allazina amanun nan ba za ka iya ba, wallahi ba za ka iya ba. Yace la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku masu imani, kar ku yadda ku yi wani abu
sai yadda Allah ya ce, sai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kai wannan aikin ai sai masu imani. Kar ka yadda kai wani abu sai ka tuntuɓa ka ji ya Allah ya ce a yi wannan aikin, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
A wani hadisi na Abu Huraira,
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan ku za ku shiga
aljanna sai wanda baya so. Sahabbai suka ce ma'aikin Allah, wane ne ya ce ba son shiga aljanna? Ya ce to wanda ya bi ni, in ji manzo Allah sama, ya ce wanda ya yi abin da ya ce zai shiga aljanna.
Wanda ya ƙi binsa kuma to ya nuna ba son aljanna ne. Kaga da wannan kai tsaye za ka ce ba za a shiga aljanna ba sai an bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fito da shi. Abu na huɗu daga ribar da ake samu na bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine min sifatin mu'mini. Ba mai bin manzon Allah sama sai mu'mini. In kaga mutum ya tsaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sai mu'mini. Duk abin da zai yi sai yadda manzon Allah sama ya yi. Duk abin da zai yi sai bisa umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wanda yake wannan shine mu'mini. Allah madaukakin Subhanahu wa ta'ala na cewa zance na mu'mini a cikin Suratul Nur, Allah sai in dai mu'mini ne, ya ce to idan an kira su, idan Allah da manzonsa suka kira su don yin hukunci a tsakaninsu, babu abin da suke cewa illa wato sun yadda, sun miƙa wuya. Saboda haka ba sa jayayya akan abin da Allah da manzonsa suka faɗa. Allah maɗaukaki yana cewa sai da rantsuwa: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Allah sai da rantsuwa.
Ce wallahi ba wanda Allah zai ƙirga shi a cikin masu imani sai waɗanda suke duk abin da ya taso musu na saɓani da fahimta sai sun tuntuɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne kaɗai Allah zai lissafa su a cikin masu imani. Amma duk wanda yake bin son zuciyarsa, ya je abin da ransa yake so, to wannan Allah ba zai lissafa shi a cikin masu imani ba. Allah kaɗai yana lissafa masu imani ne akan biyayyarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani sahabi ya zo masallaci, Annabi sassama yana huɗuba, mutane sun shigo masallaci kamar haka, waɗansu na tsallakowa don su taho gaba. Manzo Allah ya ce ku daina tsallaka kafaɗun mutane, kowa ya zauna inda yake, kowa ya zauna inda yake. Sai ga wani sahabi ya sa kafa ɗaya cikin masallaci, ɗaya kuma yana waje, sai zauna a haka. Saboda manzo Allah ce kowa ya zauna a inda yake, saboda tsabar biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai motsa kafarsa ba, haka ya zauna. Manzo Allah ne kuma ya hango shi, ce kai kuma fa yake a dokin ƙofa? Yace ma'aikin Allah, kai kace kowa ya zauna inda yake, haka nake. Yace to karaso. Sannan ya karaso ciki. Da haka yan uwa, biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an shirya, sai an shirya. Abu na biyar shine duk wanda kaga yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan alama ce ta masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma duk mutumin da ka duba appearance nashi, harkokinsa, hada-hadar shi gaba ɗaya baya sha'awan irin yadda manzo Allah sama ya ce a yi, baya sha'awan irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba masoyin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka alama tana nunawa a gane mutum masoyin manzon Allah sallallahu alaihi ne ko ba masoyinsa ba. Annabi yana cewa cikin hadisi, almar'u ma'a man ahabba, ai mutum yana tare da wanda yake so ne. Idan mutum yana son wani, ba shi ne yake kwaikwayonsa ba. Yanzu aka samari da gashi, cirokin gashi, in ka tuntube su akwai wanda suke koyi da shi, akwai wani bamagujin da suke sha'awa, shi suke so, akwai wani arne da suke so, akwai wani arne da suke so. Saboda haka suke wannan, wato suna a kwaikwayon shi. Saboda haka duk wanda mutum yake so, daga mu'amalarsa za ka fahimci inda ya dosa, daga mu'amalarsa za ka fahimci inda ya dosa. Wannan adam waya ne? Adam waya nan? Saboda haka ɗabi'un mutum da halayensa su za su nuna wanda mutum yake koyi da shi yake so. ‘Yan uwa masu girma, waɗannan su ne abubuwa guda biyar da suke nuna cewa lallai ne idan mutum ya yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato zai samu wannan riba guda biyar.